Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba, 10 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Mayu shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta amince da ragin kashi 50 cikin 100 na kuɗaɗen da fasinjoji ke biya a tafiye-tafiye ta jiragen ƙasa da Hukumar Kula da Jiragen Ƙasa ta Najeriya NRC ke gudanarwa domin bukukuwan Babbar Sallah. Ma'aikatar Sufurin Jiragen Ƙasa ta Tarayya ce ta bayyana hakan a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Babban Sakataren ma'aikatar, Injiniya Funsho Adebiyi, ya fitar. Ya ce rangwamen ya fara aiki ne a jiya Talata kuma zai ci gaba har zuwa ranar Litinin 1 ga watan Yunin 2026. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya miƙa saƙon taya murnar Babbar Sallah ta bana ga Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima da Musulman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, inda ya buƙaci 'yan Najeriya da su rungumi sadaukarwa, haɗin kai da addu'o'in neman zaman lafiya ga ƙasa. A cikin wata sanarwa da ya fitar ta hannun mai taimaka masa na musamman kan harkokin yaɗa labarai Iseme Ayibo, Akpabio ya ce bikin Sallah ya zama abin tunatarwa kan koyi da kyawawan halaye. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya lashe zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC da aka gudanar a jihar Kano, inda ya samu rinjayen ƙuri'u da aka kaɗa a faɗin jihar, wato a faɗin mazaɓu 484 na jihar. Yayin da yake sanar da sakamakon zaɓen a ranar Talata a Kano, wakilin jam'iyyar ADC na ƙasa Dr. John Ayuba ya bayyana cewa Atiku ya samu ƙuri'u 155,995, yayin da Rotimi Amaechi ya samu ƙuri'u 15,914. Muhammad Hayatuddin ya samu ƙuri'u 9,994. Jam'iyyar Accord Party ta tabbatar da Ambassador Dr. Muktar Gashash a matsayin ɗan takararta na gwamna a Kano a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Shugaban jam'iyyar a Kano, Yusuf Abdullahi Tarauni ne ya sanarwa da Matashiya TV haka a ranar Talata. Ya ce dukkan 'yan takarar sun janye wa wato Muktar Gashash bisa cancantarsa da dacewarsa a muƙamin. Rundunar 'yan sanda a jihar Edo ta kama wasu mutane uku da ake zargi masu garkuwa da mutane ne a garin Jittu da ke jihar Edo ta Arewa, biyo bayan wani sumame da jami'an rundunar suka gudanar a yankin. Jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sanda a jihar, Eno Ikoedem, ce ta bayyana hakan a wata sanarwa a ranar Talata, inda ta ce an kama su ne biyo bayan sahihan bayanan sirri da jami'an suka samu. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad nake cewa barkanmu da babbar sallah.